Gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma ta karrama babban malamin nan wanda ya yi shura a ƙasa Najeriya da ma maƙwabtanta wajen faɗakarwa, wa'azantarwa, musamman ga mu mata, wato a Sheikh Imam Abubakar Balagana. Kafin a kai ga wannan karramawar, babban malamin ya fara ne da yi wa mata wa'azi kamar yadda ya saba akan tattali a gidajen aurensu. Ya yi tunatarwa akan muhimmancin tattali, tausayi da kuma kyautatawa mazaje ga matayensu.
Utullin ba'da zalika
عتل بعد ذلك زنيم.
An kana za malin.
أن كان ذا مال وبنين.
Amma idan aka karanta musu ayoyin jika mana, idza tutula alaihi.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Bari ku ji point point ɗin su. Idza tutula alaihi ayatuna, in an karanta musu ayoyin sarki Allah mai rahama, wato qalu, sai su ce asatirul awwalin. Wannan history, tatsuniya, talent talent on fami talent talent da Fulfulde, wato da Fulatanci tatsuniya, talent talent on fami ko shine tatsuniya. Da Hausa kuma ka ɗauko labarin, ka shirya labari kawai. Yanzu ka shirya labari akan Alaran Madani da sauran mutane ko akan Hausa Bakwai. In ka shirya kuma labarin baya cikin littafi, babu wanda ya taba faɗa a gaba, kai ka shirya shi, kuma labarin ba a cikin littafi yake ba, kuma labarin ba gaskiya ba, to shine ake mishi da laƙabi tatsuniya. Ina fata an gane. To sai suka ce wai Ƙur'anin nan tatsuniya ne. Kai, ba don yau ban shirya ba da mun wasa ƙwaƙwalwa da Alaramma. Ko daga jin Ƙur'anin kun san wallahi ba tatsuniya ba ce. Amma duk da haka ku bi ni bashi a hankali, yau kwakwalwan ba zai ba da sako ba saboda mutanen Hausa Bakwai suna kusa da ni.
Malam Ibrahim, shugaban masu yaɗa shirye-shiryen Malam, ya yi jawabin barka da zuwa da kuma nuna farin ciki da wannan karramawar ta Hausa Bakwai ga Alshek Imam Abubakar Balagana.
Ba tare da tsawaitawa ba, mun gode wa Allah da Allah ya samu a wannan inuwa ta zakarar da mu, ta tunatar da mu Allah da Annaba a koda yaushe. Allah ya ƙara wa malamin mutunci, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa kaifin ilimi da hangen nesa, Allah ya kare mutuncin shi, ya kare darajar shi, ya kare sana'ar shi, ya kare iyalin shi, ya kare martabar waɗanda suke tare da shi. Tunda duk yanzu idan mun je mun yi wani abin a sha, wallahi ba iyayen mu za a duba ba, malam za a gani. Idan mun je mun yi wani abin kirki, ba iyayen mu za a duba ba, malam za a gani. To Allah mu ma ya taimake mu, mu bi shi dan Allah, mu yi aiki dan Allah, mu kuma kasance dan Allah cikin al'umma, don mu zama masa wakilai mutanen kirki a koda yaushe. Abin da yake nuna wa mutane a duniya, idan an gan mu a ga irin wannan ɗabi'a a jikinmu.
Musbahu Abubakar, wanda shine babban manajar tashar a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, ya yi bayanin dalilin da yasa tashar Hausa Bakwai ta ga cancantar karrama Sheikh Imam Abubakar Balagana.
Wannan babbar rana ce wadda ni karan kaina ba zan taɓa manta da wannan rana ba, wadda a shekara, duk ƙarshen shekara, mukan ɗauki mutum uku a faɗin duniyan nan, mutum uku only in ji Bature, wanda muke ba wa kyautar girmama. Za mu baiwa Malam Sheikh Abubakar Gana, shine na farko, lamba ta ɗaya a wannan shekarar ta 2022. Sannan akwai Alshek Imam Yakubu Musa Sautul Sunna, Allah shi kara mai albarka, shi ma ya taka rawar shi, ya ba da gudunmuwa, za mu ba shi kyautar girmamawa. Na ukun shi shine Dr. Goron Dutse, wanda shi ma malami ne masani, wanda idan yana taron ɗaukaka kalmar Allah za ka ga ɗimbin al'umma a doron ƙasa. Kuma shi ma wannan malami shi ke ɗaukan nauyin tafsir ɗin sakawarsa a dukkan gidajen TV. In ke da rabo a wannan shekara, sai dai ko wata shekara. To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sanya mu wani ayyukan lada.
Kana kuma shugaban tashar a jihar Kano, Zainab Suleiman, ta ja hankalin 'yan uwanta mata da su dage su nemi ilimi, domin ilimi shine gishirin zaman duniya.
Ina roƙon Allah Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kamar yadda ya roƙa mana Allah Ta'ala ya cika mana dukkan burukanmu na alkhairi. Ina roƙon Allah shi ma ya cika masa nasa burukan na alkhairi. Allah ya ba sa ikon ci gaba da taimakawa da faɗakarwa, musamman ga mu mata.
A jawabinsa, Sheikh Abubakar Balagana ya yi godiya da kuma jin daɗi ga wannan tashar bisa wannan karramawar gare shi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Ubangiji ya ba sa ikon ci gaba da faɗakarwa. Zainab Suleiman, Hausa Bakwai TV, daga Kano, Najeriya.